Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda su Gibson suka ce washe gari kaza za su ci su koma wajen Samira don ta gansu a mutunce. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Da yamma su Gibson kazar kuwa suka siyo suka ci har da shan yogurt. Bashi ya ce bari na ƙara da biskit saboda ta gan mu ma ba baya ba ne. Gibson ya ce apple ni zan ci. Haka suka dinga ciye-ciye, su tawaga dai suna ta kallon su. Yau da Samira ta shigar da su falon baki, kallon sai ta ce bari na kawo muku lemo. Ko da yake na san ma kun yi ciye-ciye da yawa. Bashi da sauri ya kalli Gibson, Gibson tsoro ya kama shi ya ce, wai ke kwano taki da ita aka haife ki ko kuwa siyanta kika yi? Samira ta gama kanewa amma sai ta share su. Ta tabbata ta ce tana zuwa. Shi ma kuma yau baban su Brown ya zo zance. Ya ga su Gibson ashe ba su daina zuwa ba, takaici ya sa ya shiga falon shi ma ya nemi guri ya zauna. Saboda shi ma Abba ɗan rigima ne, baya tsoron abun kunya. Gashi ya makance akan son Samira. Sai Gibson su ma suka yi mursisi suka haƙi tashi. Abban yana ta hararsa suka share abin su. Samira ta fito tare da ajiyewa su Gibson lemo. Ta zauna tare da mai da hankalinta wajen su Gibson. Abba kuwa ko kallonsa ba ta yi ba. Kwafa ya ja miƙe ya fice kamar zai dake su. Su kuwa sai magarba suka tafi. Kwana biyu duka abokan Ahmad na kusa, Mashakur, Gibson, Bash, tawaga da Brown wajen Ahmad suka zo. Brown ya ce Ahmad, ka shirya mu je ɗaurin auren cousin ɗina a Kano gobe. Ahmad ya ce a halin da nake ciki ba zan iya bin ku ba. Ga motar nan ku ɗauka ku je da ita. Ai komai nawa naku ne. Suka ce to ba damuwa. Washe gari da sassafe suka shirya tare da tafiya Kano. Ahmad da rana yana kwance yana tunani iri-iri akan abin da Amna ta yi masa. Sai ga kiran Mashukur saboda shine kawai suka yi waya yanzu yanzu. Yana ɗagawa aka ce musu wannan motar sun yi hatsari, a yi sauri a zo kan gawarsu, gaba ɗaya sun mutu. Na ɗaya motar ne babu wanda ya mutu, suna asibiti. Zumbura Ahmad ya miƙe, tuni ya rasa inda zai sa kanshi, yanzu abokan nashi ne suka mutu. Kuka kawai ya fara, duk ya ruɗe, kawai iyayensu ya kira ya sanarwa kowa. Hankalinsu duk a tashe, kowanne danginsa suka tafi can inda aka ce an yi hatsarin. Shi kuwa Ahmad a ruɗe ya kira Momi ya faɗa mata. Yana kashe wayarsa ya fita, shi ma ya bazama tare da baban Gibson suka tafi can hanyar Kano. Suna zuwa suka hango 'yan sanda da mutane da yawa a wajen ana ta zaro gawawwakin motar. Gaban Ahmad ne ya faɗi da ganin irin gawawwakin da ake fitowa, nan ya faɗi ya sume. Yin duniya bai farfaɗo ba, haka aka haɗa har da shi aka nufi asibiti. Da kuma sauran waɗanda ba su mutu ba na ɗaya motar. Amma motar Ahmad duk ta lalace kamar ba ita ba ce. Duka emergency aka wuce da su, Momi ce ta kira Amna tare da sanar mata. Ta ce ki yi sauri idan sun dawo ki je wajen Ahmad, kar ki bari ya koma shaye-shaye. Ahmad yana son abokansa, wannan abun zai taɓa shi. Ke ce kaɗai za ki iya kwantar mishi da hankali. Amna tana kuka ta ce to Momi. Ahmad da kuka ya farka yana kiran sunayen abokansa. Muryar Mashakur ya ji ya ce kai da Allah, kai mace ne, ka ga mu fa ban mutu ba, wallahi raunuka muka ji. Na ɗaya motar ne suka mutu. Zumbura Ahmad ya miƙe yana bin ɗakin emergency da kallo, ya ga dukkan abokansa suna numfashi. Brown da ke jan motar ya ɗan fi su shan wahala. Farin ciki ne ya kama Ahmad ya ce ya aka yi ba ku mutu ba yanda motar nan ta dagargaje haka? Mashakur ya ce ikon Allah wallahi, ai wata rana mutuwa ba a nan take ba, sai kaga motar da bata wani ji jiki ba an mutu, wacce ta raga-raga kuma ka ga ba a mutu ba. Gibson ya ji wuya duk jikinsu raunuka ya ce na daina shaye-shaye daga yau, wallahi na jiyo ƙamshin mutuwa. Tawaga cikin wahala ya ce ‘yan ƙanne na marayu da tuni an musu sakiyar da ba ruwa. Ba baba kuma ba ni da tuni shikenan sun shiga uku, wayyo Allah, wallahi na tuba. Ahmad ya ce ni yau wace irin godiya zan yi wa Allah? Bash ya ce ka je kai ta yin sallah. Iyayen su Gibson kowa kuka ya kare sai murna da godiya ga Allah. Ahmad ya faɗa wa Momi ba su mutu ba. Ita ma Momi cike da murna ta sanar Amna ta ce idan an dawo da su daga asibiti ta je ta kula da Ahmad.
Haka kuwa Ahmad ya biya kuɗin asibitin har da wanda suka mutu ya ba iyayensu tallafi. Transfer aka yi musu zuwa Kaduna wani asibiti. Ahmad ya ɗau nauyin komai, dukkansu ba wani rauni mai wahala warkewa da suka ji. Samira kuwa ita ma da sauri ta zo asibitin tana ta kuka a gefen gadon Gibson, ita dai tana son Gibson a rayuwa. Gibson kallon ta yayi kaɗan yanda ta tashi hankalinta, a hankali ya ɗora hannunsa a saman hannunta. Idonta da hawaye ta ce, "Ya jikin?" Murmushi ya ce, "Da sauƙi mai hannun kwano. Yau cuta ta sa ba ni da kitse, nama na ba shi da maiƙo, ba zai yi ki iya cinye shi ba. Ki tausaya kar ki lashe kurwata." Dariya Samira ta dinga yi, Ahmad yana kallon sa ya dariya tare da zuwa gefen Gibson ya zauna. Ya ce, "Malami, me zaka iya ci?" Ƙannen Gibson ne suka shigo da abinci iri-iri. Ahmad suka gaisar tare da Samira. Duk da ba su san wace ce ba. Gibson ya ce, "Kai ma ka san ba zai wuce farfesun hanta ba malam." Maye kawai Ahmad ya furta suna dariya. Ya ce, "Samira, ki taimaka a bashi." Samira ta zuba a plate, Ahmad ya tallafi Gibson ya jinginar da shi jikin fulo. Ƙanwarsa Fa'iza ta ce, "Wannan surukanmu ce ne?" Ahmad ya ce, "I." Sai murna suka hauyi suna kallon Samira. Samira har da jin kunya. Gibson ya ce, "Mai hannun kwano, a bani mana, yunwa nake ji." Samira kuwa Fa'iza ta miƙawa wai ta bashi ya ci. Fa'iza ta ce, "Ai mu fita za mu yi ma, ki yi aikin ki." Suka fice tare da komawa ɗakin da Mashakur yake. Samira ta fara bashi abincin a baki. Yana ci yana kallonta. Mashakur wanda gabaki ɗayansu ya fi su jin sauƙi. Can Ahmad ya koma ɗakinsa tare da ƙannen Gibson, gefe kuma ga 'yan Mashakur tana zaune. Wata nas ce ‘yar kyakkyawa fara amma ba can ba, ta sha fararen uniform ɗinta. Idon ta ɗauke da farin gilas. Da alama hutu ya ratsa ta, kana gani ka san ba talaka ba ce. Ba za ta wuce shekaru 22 ba. Tana kamshi ta shigo ta kalli Mashakur ta ce, "Ranka ya daɗe, maganin ka fa." Fuska ya bata ya ce, "Ku ba ku da aiki sai ɗura wa mutum ƙwaya." Ahmad ne ya maka mishi zagi ya ce, "Amma ai ka sha mara amfani ko? Dalla malam ka karɓa." Ya kalli budurwa ya ce, "Idan zaki bani a baki da kanki to zan sha." Dariya bata ta ce, "In dai zaka sha me zai hana?" Ahmad baki ya taɓe tare da kwaɗa Mashakur waya a kansa. Ƙara yayi. Nas wacce ake kira da Nafisa ita ce ta bashi maganin da kanta sannan ya sha. Dama Ahmad ya daɗe yana kallon Mashakur, kullum nas ɗin idan ta zo sai ya wani nutsu, magana ma baya yi. Ko kaɗan in dai a gabanta ne. Kallon nas ɗin yayi a nutse ya ce, "Na gode." Ya wani gyara rigarsa ta ce, "Juya na wanke maka ciwon da yake bayanka, zan yi mishi diresin." Mashakur ya cire rigarsa tare da juya mata baya. Ita kuwa ta fara aikinta. Shi kuwa Mashakur ido ya wani linshe yana jin daɗin yadda ake kulawa da shi. Sai abin ya bawa Ahmad dariya, wani harare shi ya fita. Ɗakin Bash kuwa ana gyara masa inda ƙashinsa ya goce sai ihu yake yi. ‘Yan uwansa suna te mishi dariya. Maman shi ce ta riƙe shi. Tawaga shi ma sosai ya ji sauƙi, ‘yan ƙannensa marayu sun yayyame shi wajen su 10. Babu masa katsinke saboda shi ne jigon rayuwarsu. Ba su da matsala in dai yana nan. Har da ‘yan yara wasu duk sun ɗane jikinsa suna ta wasa, yana ta dariya. Umma tana musu faɗa amma ina. Ai ko gida ya dawo da gudu zaka ga suna fitowa. Suna te mishi oyoyo, shi kuma yana ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Ummansa ta ce, "Allah ya taimake ku, da a ce ya mutu ai da mun shiga uku." Dariya ya ce, "Ai Allah yana nan." Ahmad da ya shigo ɗakin sai da suka bashi tausayi matuƙa har hawaye ya ɗan goge kaɗan. Yaran suna ganin shi ma suka dinga gudu wajensa, suka yanyame shi suna, "Yaya Ahmad, ina yini?" Ɗaukan su ya shiga yi ‘yan ƙananan ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya ɗauka ya ajiye su. Manyan maza da mata suka kalle shi suka gaisar da shi. Ya kalli Umma ya ce, "Umma, yanzu kuka zo?" Murmushi ta ce, "Wallahi kuwa, Allah dai ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba ku lafiya. Allah ya albarkaci rayuwarku, insha Allah ba za ku taɓe ba." Ahmad ya ce, "Amin Umma." Ƙanin tawaga ya ja gefe ya ce, "Ya gidan, akwai abinci kuwa?" Yaron ya ce, "Akwai komai wallahi." "To ba mai matsala?" Ya ce, "Babu komai." "'Yan makaranta fa?" "Su ma babu matsala." Ahmad ya ce, "To yayi kyau. Yanzu ja yaron nan ku koma gida da Umma, sai ku bar Sagir tunda shi yana da girma kuma namiji ne." Ya ce, "To." Umma ta ja yaran suka fita har Ahmad a Napep biyu ya biya kuɗi sannan ya ba wa Umma 10,000 ya ce ta yi cefane. Suka tafi suna ta godiya.
Brown dama suna da ɗan hali, su ba su da matsala, kuma Ahmad ya biya kuɗin asibitin. Allah sarki, shi ma danginsa suna tafe. Ba shi ma ba su da matsala, komai normal. Ahmad kuwa kullum a can yake ne, a can yake kwana, wanka ne kawai ke maida shi gida. Yana musu komai da kuɗinsa da lafiyar shi. Mai hannun kwano ma ita take jinya, tana tafa da abinci kullum. Kowane ɗaki mutum ɗaya ne a ciki, kuma suna ta samun lafiya. Amna ita ma yau shiryawa ta yi za ta je dubiya, Momi ta faɗa mata asibitin. Saboda tana sa rai za ta ga Ahmad, wani arnan wanka ta ɗauka cikin danƙareren farin las ɗinta mai tsada na lefe wanda ba taɓa sawa ba. Ɗinkin riga da siket ne, komai fari ta sa, har takalmi da jaka. Ta isa asibitin da Nafisa ta fara haɗuwa ta tambaye ta. Ai kuwa ta nuna mata ɗakin tawaga wanda yake kwance ta fara shiga. 'Yan yara ƙanana su uku ta hango. Ɗan shekara 7, 8 sai mai 5 suna wasa a jikin Ahmad, dukkaninsu mata. Ahmad kuma yana zaune a gefen tawaga, suna ta hira suna dariya. Ya ce, "Kai sunanka, ai kai sunanka mai marayu, Allah zai dafa maka da wuri. Tawaga, yanda kake kula da marayun nan haka." Amna tsayawa ce tana kallon su, sun matuƙar burge ta. Ƙawarta ta tuna Siyama yanda ta ci amanarta, ta raba ta da masoyinta abin ƙaunarta. Kafin ta gama tunanin ta ga 'yan uwan tawaga suna ta sintiri, yara da manya suna ta zuwa ana tafiya da su. Gaskiya suna ji da shi. 'Yan yaran da ke wasa, wata 'yar budurwa ta kwashe su kaf ta bawa ƙannanta suka tafi da su gida. Ita kuma ta dawo ciki. Budurwar ba za ta wuce shekara 19 ba, kyakkyawar gaske. Suna kama da tawaga, sai dai ta ɗan fishi haske kaɗan da ke mace ce. Budurwar mai suna Hafsa ta kalli Amna wacce ta ki shigowa tun ɗazu. Ta ce, "Baiwar Allah, kin fa daɗe a tsaye, ba dubiya kika zo ba ne?" Sai lokacin Ahmad ya jiyo saboda sun juya baya. Amna ya gani sai da zuciyarsa ta buga, ya ji wani sabon santa ya sake shigarsa. Wutar santa tana ruruwa a zuciyarsa, ita ma haka. Amna ji take kamar ta kurma ihu saboda san shi da kuma yanda zuciyar take bugawa ba ƙaƙƙautawa. Tawaga ne ya ce, "Anti Balaraba, ƙara so mana." Hafsa tashi ce ta ce, "Zauna a nan," ita kuma ta zauna kusa da Ahmad. Ta ce, "Yaya Ahmad, na siyo mana what kul mu zo mu yi ne? Kullum idan na zo baka nan, shi yasa ba ma yi ba abin da za mu yi nishaɗi." Ahmad ne ya kalle ta. Ita kuma Amna tana ji sai hararsa take yi, tana jiran ta ji me Ahmad zai ce. Ahmad ne ya ce, "Kawo mana mu yi mana, ni na ma manta, wannan ne ya ɗauke min hankali." Kallon shi ta ce, "Yaya, ba ni mu sha." Ya miƙo mata hannu za su tafa kenan, Amna ta carab ta riƙe hannun. Ta ce, "Malama, ba muharramin ki ba ne." Kallonta ta yi ta dariya ta ce, "Na gode da tunatarwa." Shi kuma tawaga ya kiftawa Hafsa ido. Tawaga ta gaisar ta mishi ya jikin, ya amsa da fara'a. Ahmad take ta faman kallo, zuciyarsa ce ta kasa jurewa, ya tashi tsam ya bar ɗakin. A fusace ya koma a ɗakin Mashukur, wanda daga shi sai Mashukur. Amna tana gamawa ta ce, "Bari na je na duba sauran," ta musu sallama. Bayan Amna ta fita, tawaga ya ce, "Hafsa matarsa ce fa." Dariya Hafsa ta ce, "Lalle dole ta ji haushi na. Amma faɗa suka yi?" "Yi kawai," tawaga ya ce. Ta ce, "Me ya haɗa su?" Tawaga ya ce, "Ba na son gulma fa. Ina ruwanki? So kike na ci amanar abokina na faɗa miki sirrinsa?" "Sorry yaya," ta furta. Ya ce, "Kin yi assignment ɗinki ne?" "Yi," ta furta. Ya ce, "To yayi kyau. So nake ke ma ki zama nas, ki dinga tsira mana allura in ba mu da lafiya, musamman wayannan ƙannan namu ma." Dariya kawai Hafsa ta yi. Amna ɗakin Mashakur ta shiga, ba ta yi zaton Ahmad yana ciki ba. Mashakur ya ce, "Anti, ke ce?" Murmushi je ta ce, "Ni ce." Ta gaisar da shi tana, "Ya jikin?" Ya ce, "Da sauƙi." Ahmad ne ya ɓata rai kamar zai yi kuka, Amna jikinta ya sake yin sanyi. Amna da ƙyar take danna zuciyarta kar ta yi kuka, ta ce, "Mashakur, Allah ya kiyaye gaba." Tana cewa Allah ya ƙara sauƙi, hawaye yana zubo mata saboda ta kasa daurewa. Hankalin Ahmad ne ya tashi ganin kukan da take, amma da ya tuna kalaman ba son shi take ba, ta karɓi soyayyar shi ne don ta canja shi saboda taimaki iyayensa, sai ya ji ransa ya sake ɓaci, ya yi baƙi ƙirin. Mashakur kuwa tausayin Amna ne ya kama shi, da gani tana son abokin nasa matuƙa, amma tana abin da ta yi wa abokin ta ce ba ta son shi, kawai sai ya share, ya ce, "Ki yi haƙuri anti, komai zai dawo normal." Maganar Mashakur ya sa ta ɗan ji sanyi, tana shashsheka ta ce, "Da gaske kake yi?" Ya ce, "Insha Allahu." Murmushi Amna ta yi ganin haka Ahmad ya fice daga ɗakin a fusace.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.